Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Abuja a Yau. Shirin da yake zuwa muku a don ranakun Juma'a na kowane mako daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin na Abuja a ne da ya saba dubo wasu al'amura da suke wakana a birnin tarayya Abuja, tattauna a kansu. Kuma a bisa al'ada shirin na gayyatar baki domin tattaunawa a tare da su game da abin da shirin ya mai da hankali a kai. A yau ma kamar kullum, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad ne wanda zan jagoranci shi wannan shiri na yau. Kuma a shirin namu na wannan makon zai yi dubi ne game da halin da kasuwa take ciki da kuma su 'yan kasuwar kansu a babban birnin tarayya Abuja. Mu tattauna a kai a cikin wannan shiri. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu domin ganin yadda shirin zai kaya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma shirin Abuja a Yau ne yake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa. Kuma kamar yadda na shaida muku a shimfiɗa shirin, a wannan mako shirin namu zai yi dubi ne a zai tattauna game da halin da kasuwa take ciki da kuma 'yan kasuwar kansu a nan Abuja. Za mu yi dubi mu faɗaɗa game da harkar ta kasuwa da kuma 'yan kasuwa. Kuma shirin namu na wannan mako ya gayyato ɗan kasuwa a nan birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Idris Nasir, kuma shugaban wato kasuwa ce ta Forest Market. Barka da zuwa.
Yawwa, barka Malam Abubakar.
To da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
A to kamar yadda na shaidawa masu kallon mu, za mu tattauna akan batun da ya shafi halin da kasuwa take ciki da 'yan kasuwar kansu a nan birnin tarayya Abuja, ganin cewa yanzu a komai ya sauya a Najeriya ɗin ta kowane ɓangare. To kuma ita kasuwancin kanta da 'yan kasuwan kansu suna da irin ƙalubalen da suke fuskanta. Da farko mu yi dubi game da halin da kasuwa take ciki a yanzu a nan birnin tarayya Abuja.
To, 'yan kasuwa da kasuwar gaba ɗayansu a halin da ake ciki yanzu sun kasance abin tausayi. Saboda abin da za ka duba, a ajiye maganan manyan ma 'yan kasuwa a zo ta zuwa ga ƙananan 'yan kasuwa, su ne idan ya kasance suna walwala da jin daɗi har abin zai kai ga manya. Yanzu in ka ƙaddara wurin da da kake zuwa kana ƙaramin ɗan kasuwa ka biya ₦200 kai kuɗin transport ka je ka ɗanyo kasuwancinka ka samu ribar 2,000 ko 3,000, ka dawo ka yi cefanen gidanka, ka siya ɗan su manja, magi da sauransu, ka biya buƙatar gida. Wannan 3000 ɗin yanzu da za ka samu riba ko 4000 ita ce kuɗin mota. To meye magana abin da zai shafi magana abincin gidanka? Sannan in ka kasa ɗin ma ba a siya saboda tsananin wahala da ƙangi na damuwa da al'umma suke ciki a cikin wannan yanayi. Kasuwar ma ko ka kasa ba saye ake ba. Kuma kullum za ka yi kuɗin mota inda da kake zuwa ₦100 shine ya koma 3000. To wataran dole kana ji kana haƙo, kana ji kana gani, za ka lockdown da kanka, za ka kulle kanka a gida ka haƙura da zuwa kasuwa. Saboda tsanani da damuwa da al'umma suke ciki. Shi yasa ake ganin cewan babu abun da ke kusanci da talaka kamar man fetur. Saboda shi ne wanda yau in ya ƙara kuɗi, duk wani abun masarufi da ka sani wanda ɗan adam ke amfani da shi, to sai farashin shi ya lunku. So in ka duba wannan abun, ɗan kasuwa ƙarami abincin da zai ci ma ya gagare shi, bare jarin da zai sai da kaya. So mafi akasari da yawa wasu 'yan kasuwa A wannan yanayin halin da aka shiga, wasu sun koma ma leburori.
Kasuwancin nasu ya gagare su.
Kasuwancin ya gagare su saboda kuɗin mota kake biya ₦100. Ƙaddara ni da na fito kaman daga Kuje, a da daga Kuje zuwa Zuba ₦200 ne, yanzu 1,200. So masu zuwa su ɗauko lemu daga Kuje su je Zuba su ɗauko lemu su kawo Kuje su saida, suna ɗauko buhu a da har kuɗin mota komai a ce transport ɗin 500. To yanzu za a ɗauko maka buhun lemu daga Zuba a kawo maka shi 3000 ne, sannan za ka biya 1,200 ka je ka ɗauko. Shi kan shi lemun wani lokaci in ka sai da buhun shi gaba ɗaya, ribar shi bata wuce ta 3,000 ba.
An samu koma baya.
To maimakon ci gaba, kaga koma baya aka samu. Don haka magana wannan ƙarin farashin man fetur ɗin ya lalata komai.
Yanzu kenan kana ganin cire tallafin man fetur ne duk ya janyo shi wannan halin da kasuwa ta shiga?
Cire tallafin man fetur shine abu na farko wanda yake kusanci da talaka. Ƙaddara nawa ake biyan kuɗin mota daga Abuja zuwa Kano da? 4,000 ne, yanzu 15,000 ne. In za ka hau mota daga nan go stop za ka hau, in dai ba ta hanya za ka tare ka hau ba, ka hau mota dai a tasha mai kyau 15,000 ne. To 15,000 ɗin kowa ne yake da ita? Shi yasa aka ce man fetur shine abu na farko wanda yake kusanci da talakawa, kuma tallafi shine wanda gwamnati za ta tallafa ma al'umma. To man fetur yana daga na ɗaya wanda talakawa za su amfana da wannan ɓangaren. To dalilin yasa taɓa shi zai sa kowane abu ya samu kariya. Kuma da aka janye shi ɗin, ba a ƙirƙiri wani abu ba wanda zai iya cire ma talakawa wannan raɗaɗin. Ta koyar da su ayyukan yi farko, a koyar da talakawa sana'o'i, musamman matasa, sana'a hannu, aikin yi na hannu, ƙananan kasuwanci, a wadatar da taki, harkokin noma ya wadata, a samu zaman lafiya, a inganta insecurity. Domin akwai ƙauyuka waɗanda yanzu ƙarin masifar tsadar kayan gona, akwai manomin da wani yana noma saboda buhu 5,000, 10,000, yanzu ba ya iya noma buhu ɗaya don ba zai iya zuwa daji ba, yana tsoron ya fita ya je daji a kama shi, ya haƙura da noma.
Matsalar tsaro.
So insecurity abu ne the best thing a cikin gwamnati, kuma an yi sakaki, an yi watsi da wannan al'amarin, ba a ɗauke shi a bakin komai ba. To shi ma yana daga cikin abin da yake jawo ma mutane talauci. Abu na biyu, nema ma matasa ayyukan yi na gwamnati da ayyukan yi na hannu, sana'o'i ƙanana a koya ma mutane, kada a ba su kuɗi a hannu, domin ba su kuɗi a hannu yana kashe ma al'umma zuciya. Amma gwamnati ta ƙirƙiri program iri-iri iri na sana'a, na business. Kamar ƙaddara a ce kamar ni yanzu a iya inda nake harkokin kasuwanci na, na san mutane waɗanda suka koyi aiki ta ƙarƙashin wuri na sun haura mutum 300, kuma har yanzu wasu suna nan suna ci gaba. Ƙaddara shi Alhaji Sani Mai Maradiya, yana Maradiya Barbecue, yanzu yana da wurare-wurare guda shida da na sani. A wuraren nan guda shida ba za ka rasa mutanen da suka kai 200 ba, mutane 200 wayanda misali suke aiki a wannan wurin.
da suke ci A wajen.
Akwai masu albashin 30,000, akwai masu 50, akwai masu 40, akwai har 60, har 100. So kaga wannan an nema mutane hanyar da za su gina rayuwarsu cikin sauƙi, cikin limana. Amma ba ya zamanto an tsawwala ma mutane rayuwa ba, yadda za su yi transport su je wurin harkokin neman abincinsu ya gagare su.
Ba a nema musu ayyukan yi ba, kuma ƙoƙari ake ta maganan ma a Abujan a rusa kowa.
A rusa kowa kamar ya?
E, kamar yadda misali yadda wannan sabon minista ya zo da ƙarfi, ake ta magana akan cewa za a yi rushe-rushe, za a yi waye. So kaga kamun maganar rushe-rushe a fara gina mutane koda da ɗan ƙananonin sana'o'i ne. So inda kuma duk ya dace cewan ya kamata a gyara, so ba laifi ba ne in gwamnati ta yi abin da ta dace don wajen gyara wannan wurin. Amma an san me aka yi ma mutane, an ɗan giggina su da ba su ƙananonin jari da koya musu sana'o'in hannu. Saboda me? Talauci shi ke sa mutane su shiga cikin bala'i, shi ke sa mutane su shiga cikin sata, shi ke sa mutane su zama maƙaryata, shi ke sa mutane su zama marasa gaskiya. Amma yau in ka kasance kana da hanya, kana da aikin da kake ka ci abinci, to fitina ma ba ka santa. Idan ka ga tashin hankali, ƙoƙari kake ka kira al'umma ka ce a zauna lafiya. Saboda me? Ka san kana da inda in ka fito za ka je ka nemi abin da za ka sa a cikinka. Amma ka tashi da yunwa, baka san ina za ka je ka nemi ₦10 ba. Don aka ce maka kulle, cewa za ka yi cas.
Ƙwarai da gaske.
Malam Abubakar. So da wannan muke ba da shawarwari ma al'umma, muke ba da shawarwari ga attajirai da gwamnati wayanda suke da hali su yi buɗa ma mutane hanyoyi na koya masu sana'o'in hannu da kuma koya masu ƙananan sana'o'i don ci gaban rayuwarsu.
To, ɗazu ka yi batun a rushe-rushe a Abuja da ake shirin yi. Shin ta ina kake ganin su waɗannan rushe-rushe za su shafi harkar kasuwanci a Abuja?
E, ai idan ka duba ka gani, a kaso 100 na masu kasuwancin Abuja, kaso 85 dukka a cikin local area suke. Kaso 85 dukkaninsu a cikin local area suke. Duk mai jarin da bai wuce jarin ₦500,000 ba, ko 200,000, ko miliyan 1, ko 100,000, baya da ƙarfin da zai iya zuwa ya je ya kama shago ya ce zai yi business. Sai dai ɗan samu wani wurin da zai ɗan sa kwantena, ko kuma ya ɗan samu wani local area inda zai ɗan kama wani shago, ko kuma ƙila a gefen titi ya ɗan sa harkokin business ɗin shi, ya riƙa cin abinci da shi da yaransa. Amma a Abuja kana da jarin 500,000 ko miliyan 1, baka da kuɗin da zaka ce bari in je in kama plaza. Tunda filazozin, akwai filazan da ake biyan haya a shekara miliyan 5, miliyan 2, miliyan 3, miliyan 1.
Kaga ya fi ƙarfin ƙananan 'yan kasuwa.
To, ya fi ƙarfin ƙananan 'yan kasuwa. Kuma su waye majority?
Ƙananan 'yan kasuwa.
Ƙananan 'yan kasuwan su ne ake ma'amaloli da su. Yau in ka tashi siyan tarugu, wajen ƙaramin ɗan kasuwa za ka je. In ka tashi siyan tumatiri, ka tashi siyan alayyahu, duk wani abu na more rayuwa wanda ya shafi fruit, ba za ka ce bari in je cikin shago kaza ba ko plaza kaza ana saidawa. Sai dai ka tafi local market. To shi za ka duba, Malam Abubakar.
To kamar misali a dai shi yadda ya yi jawabi kan cewa a yadda Abuja take a matsayin babban birnin tarayya, bai kamata a ce ko ina kasuwa ba ne, kamar yadda shi ya yi ikirari kan cewa ba zai lamunci ko ina kasuwa ba ne. Kamar misalin da ka ba da kan cewa akwai ƙananan 'yan kasuwa da dama wadda suke yankuna na gefe-gefen Abuja, kuma ana ganin wannan rushe-rushe zai shafi irin waɗannan yankuna da dama. Shin ya kake ganin hakan, misali wani irin tasiri zai yi? Shin hakan ma zai yi nasara na wato tada irin waɗannan wurare da ake kasuwanci wadda kuma ana ganin gwamnati ba wai ta amince da su ba ne?
Ba zai yi nasara ba. Ka san meye dalili? Abin da zai yi ba zai kawo ci gaba ba, sai dai kawo ci baya. Saboda duk mutumin da yake da dukiyarsa yake neman abinci, ka rusa ta ba tare da ka nema masa ɗan wani wurin da zai ci abinci ba, ba zai kalle ka da fari ba.
Let me example, lokacin da El-Rufa'i ya yi rusau ya gina Wuse Market, ka san cewan ya yi abubuwa iri-iri a wajen gina wannan kasuwa. Har da ƙananan 'yan kasuwa masu tebul waɗanda kuɗinsu bai kai su kama hayan wuri ba ko kuɗinsu bai kai kaza ba, sai da aka mamallaka musu wurare. Kowane mai shago wanda kake da shago a wurin, an ce ka kawo takardar shagonka. In ana sai da shagon nan naira miliyan 1 a gwamnati, kai za a baka a 500 saboda akwai shagonka da aka rushe. Wannan an taimaki al'umma. Yau ga Wuse Market, wani shagon shi yanzu aka ce ya saida shi miliyan 50, ba zai sayar ba. Kaga wannan da ya zo da wannan, an zo da hikima, aka gina mutane, sannan aka rusa su, sai aka yi musu gyara, kuma yanzu suna jin daɗi. So maganan da nake kawo shawara shine a ƙirƙiri wata harkan da za a ɗan giggina mutane a rayuwa kamun a rusa su, saboda mutane suna cikin hali ha'ula'i, sun shiga cikin damuwa kuma sun zo iya wuya. Kuma gashi ba mu da insecurity. Kuma dalilin da ya kawo mana taɓarɓarewar rashin security, rashin tsaro, rashin waye, yunwa ne. Saboda abun kunya, in ka ji wani an ce maka magana kidnapping, sai ka ji an ce maka wai ya yi informer an ba shi 2,000 ko 5,000 ko 10,000. In ba yunwa ba, me zai kawo wannan? Yanzu akwai ƙauyukan da wallahi in aka baka 100,000 aka ce ka nemo tafasa ko zogale ko rama, baka isa ka same ta ba, saboda su ake kwarewa a dafa su, wasu ma ɗanyensu ake ci saboda yunwa. An shiga damuwa. To mutane suna neman tallafi na taimako, a taimake su. Jama'a sun shiga wani yanayin hali, suna neman taimako daga gwamnati zuwa attajirai.
To yanzu kana nufin kenan misali ko da ma za a rusa irin waɗannan kasuwanni, ya kamata a ce an tanada musu wasu wuraren da ya kamata a ce sun koma kenan?
Yawwa, idan aka tanadar ma mutane wurare wanda ko da bai kai wurarensu ba, to an gina rayuwarsu. Wanda kuma ba su iya sana'a ba, gwamnati ta yi iya bakin ƙoƙari ta ɗan ƙirƙiro wasu abubuwa wanda za a iya koyar da mutane ƙananan sana'o'i. Yana da amfani, yana kawo ci gaba a ƙasa, kuma yana ƙara kawo kwanciyar hankali a ƙasa, kuma yana ƙara danƙon zumunci a tsakanin al'umma da gwamnati.
To yanzu kamar misali, ɗazu ka yi maganar cire tallafin man fetur, wanda ka bayyana dalilin shi ya sa komai ya taɓarɓare a harkar ta kasuwanci. Amma a ɓangare guda akwai wasu da suke da ra'ayi, suke ganin cewa su kansu 'yan kasuwa akwai rawar da suke takawa wajen hauhawar farashin kayayyaki. Kamar akwai masu ganin cewa akwai wasu lokuta akan kai kawai an ƙara farashin kaya ba tare da kuma misali ko farashin man fetur ya ƙaru ba da dai sauransu. Shin me ra'ayinka game da haka?
To ai na baka misali ai. Duk yadda kake da ƙuduri kai ɗan kasuwa ka yi wani abu wanda na hauhawar farashi. Ni ne na je na siyo abu ₦2,000. Ina ma misali daga ƙaramin level ne fa.
Mataki na ƙasa.
Na siyo abu 2000, sai na zo na samu cewan inda zan siyo wannan abun a 2000 zan biya mashi kuɗin mota ₦10,000. To in ka zo, nawa za ka sai da shi?
Kaga dole za ka ɗora duk kuɗaɗen da ka kashe wa kayan da sauransu.
2,000 ka siyo shi ba, amma transport ɗin shi 10,000 ne. Ƙaddara nawa za a sai da shi? Sai ka ce za ka ɗora mai riban 2,000, ya tashi 14,000 kenan ko? So idan wani ya ji labari sai ce ai a gari kaza 2,000 ake sai da shi, to ka je ka siyo, kuɗin motar safa. Ai kuɗin motar ne matsala. Kamar Dangote ne da aka yi hira da shi akan maganan suminti, ya ce in kai lissafi Farashin da za a ce an ɗauka daga Abaja na zuwa Maiduguri, ba za ka haɗa farashin shi da zuwa nan Abuja ba, akwai bambanci. To ai in ka lissafa dukkanin abun, idan fetur ya ƙara kuɗi ya shafi komai. Ƙaddara lokacin da fetur ɗin baya tsada, dala bata kaza da ake cewa, nawa ake sai da taliya? Nawa ne taliya ƙwaya ɗaya? ₦70 take. Jonathan ya sauka tana ₦110. Yanzu nawa ake sai da ita? ₦500 yanzu take. Daga wancan lokacin zuwa yanzu nawa ta ƙara?
Abun ₦70.
Eh.
Haka ta ta ƙara 400 da wani abu.
Ta ƙara 430. To abinda za ka lissafa daga saukan Buhari zuwa yanzu da aka janye tallafin man fetur, nawa kuma ta ƙara? Ƙarin tsadan man fetur nawa ta ƙara? Shi yasa maka ce maka tsadar fetur shine tsadar komai. Fetur na hauhawa, komai ya sai ya hauhawa. Yanzu kaddara a ce yau a dawo ana sai da litan mai ₦50. Example, daga nan za a ɗauke ka tun daga nan har zuwa Kuje, za a ɗauke ka a 300 in a ce ana sai da ita ₦50. To amma yanzu 617 ko da 20. Sai ka lissafa cewa in na siya mai, riban nawa ne zan samu, man nawa ne zan sha kamun ya kai ni gari kaza ya dawo da ni. Haka lissafin yake, kuma su za ka ɗora. Kai kuma da ka siyo kayan saidawa, sai ka yi lissafi: na kashe mashi kuɗin mota kaza, transport, na siyo shi a matsayi kaza, na kasa shi kasuwa kaza, a cikin kayan nan ƙila guda 10 ne, ƙila in na ruɓewa ne uku za su ruɓe, uku za su hau, wai bakwai za su tsira. To duk wa'annan da suka lalace su ma duk suna cikin a Lissafin abin da ka abin nan.
Wasu ma a sa lissafin su a cikin kayan.
Sannan kwana nawa suka ƙare, abincin nawa na ci, ya ne na ci da iyalai na, transport nawa na biya, yan haya kake biya a wurin, za ka yi lissafi nawa ne kuɗin haya.
Duk a ɗora kan kaya.
Duk akan kayan za a lissafa. Ai shine business din, shine kasuwancin. Ai abin da ke kasuwanci shine lissafi. Da zaran ɗan kasuwa kuma babu lissafi, ai kasuwanci ya lalace.
A to masu kallon mu, kuna kallon shirin Abuja a Yau ne da yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin namu na yau yana tattaunawa ne kan maudu'in da ya shafi halin da kasuwanci yake ciki da kuma su 'yan kasuwar kansu a nan Abuja. Kuma shirin na tattaunawa ne tare da Alhaji Nasiru Idris, shugaban wato Forest Market kenan. Yanzu ko shirin namu zai je hutun rabin lokaci, daga bisani idan muka dawo shirin namu zai dora. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu. Da masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi a shirin Abuja a Yau da yake zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin wato yana tattaunawa ne game da halin da kasuwanci yake ciki da kuma 'yan kasuwar kansu a nan birnin tarayya Abuja.
Yanzu kuma shirin namu zai ɗora kamar yadda muka yi muku alkawari, kuma na tattauna tare da Alhaji Nasiru Idris, shugaban Forex Market. Barkamu da dawowa. Kamar yadda ɗazu ka bayyano irin yanayin da ake ciki, kuma ka bayyana halin da ake shiga, kayayyaki su hauhawa, kuma ka bayyana cewa cire tallafin man fetur da shi ya janyo su waɗannan wahalce-wahalce da ake fama da su. A ɓangare guda, ita gwamnati ta bayyana cewa ba gudu ba ja da baya, batun cire tallafi ya tafi, ba za a dawo da shi ba. Kuma a bisa bayananka kan cewa sauƙin man fetur ɗin nan shine kaɗai yake sa ainihin kaya ya sauka. To a matsaya ta gwamnati a halin yanzu kan cewa ba za a dawo tallafi ba, wani hanya kake ganin za a bi domin ganin cewa kaya sun sauka ba tare da kuma an dawo da tallafin man fetur ba?
Hanyoyin da gwamnati za ta bi shine kamar yadda suka buɗe baki suka faɗa, idan har da gaske suke yi, shine suka ce za su nemi transport, motoci da su jirgin ƙasa wa'inda suke da su tireloli na ɗaukan kaya wa'inda suke na gwamnati, wanda yanzu idan wurin da ake ɗauka a ₦1,000, motar gwamnati za ta iya ɗaukan maka 400 ko kuma a'a 500. So idan wannan abun da gwamnati ta ce za ta yi da kuma gwamnonin jihohi suka ce za su yi, idan har an yi wannan abun kuma ya wadatar da jihohi, ya wadatar da al'umma, so za a samu sauƙi. Saboda ni ne na je na siyo kaya wanda nake tunanin zan biya masa kuɗin mota daga Lagos zuwa Abuja ₦1 miliyan. Sai na samu motar gwamnati sai ta ɗauko mun su har inda nake buƙata a 500. To ka nan wurin, in dai ba ka kai mutum mara imani ba, dole ka sauke farashi, saboda ka samu sauƙi na transport kusan ₦500,000. To idan har wannan abun zai kasance a yi, yana daga cikin abu na ɗaya wanda zai iya kawo ma al'umma sauƙi a harkan da ya shafi zirga-zirga kenan. Saboda zirga-zirgan ita ne wanda take cinye kuɗin, shi yasa kaya suke hauhawa. Shi yasa wasu ƙasashen, duk ƙasar da ka sani ta duniya, babu ƙasar da ba sa amfani da subsidy.
Tallafi.
Tallafi. Kowane ƙasa da ka sani ta duniya suna amfani da tallafi, don wannan tallafin shine abu na farko wanda talakawa, al'umman ƙasa suke amfana a wajen gwamnati. Kuma yana daga cikin abin da yake sa al'umman ƙasa suke ma gwamnati biyayya ta wajen taimaka musu akan wasu abubuwa. Kaga yanzu ba mu da tallafi a fetur, ba mu da tallafi a abin da ya shafi ana cewa masu NEPA, su maganan makaranta, duk an ƙara kuɗi. Duk wani abin da ya kamata a ce an taimaki talaka na tallafi ya samu sauƙi da jin daɗi ko walwala, ya samu kusanci da gwamnatin, dukka an ce an janye. Kuma daman talaka ne yake cikin halin wahala. Shi kan mai kuɗi kullum cikin wadata yake. Lokacin da ka ce ma kana son ka karya shi, lokacin kuma Allah zai ƙara mashi ɗaukaka. Ka gane abin da nake magana ko baka gane ba?
To ka fassara mana saboda masu kallon mu su gane me kake nufi.
Yawwa, yanzu idan ka ce mutum yana da kuɗi, kai abin da Allah ya bashi shi kake ma baƙin ciki, kake son cewa ai ya karye, kada ya zama wani abu. To yayin da ka karya wannan ɓangaren, sai ka ga talaka wanda ke cin abinci a wannan wurin da ka taɓa na ɓangaren shi sun fi kuka a kan shi. Amma yanzu baka fahimta ba ko?
Na gane.
To mai kuɗi ne zai gina kamfani ko ya zo ya gina plaza, mutane na haya ciki, sai a ce a bari a rushe wannan plaza ko bari a rushe kamfanin. To in aka rushe, misali, su talakawan da ke haya a wurin sun ginu da kasuwanci kuma da al'ummansu, to sai sun fi kowa Taɓuwa da kuma cutuwa.
Cutuwa.
Shi kuma already sanda aka rushe wannan ma ƙila yana da wani dubun wancan ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Ka gane?
Su dai da suke cin albarkacin dukiyarsa su ne za su shiga wani hali.
Ehe, to shi yasa kullum talaka ne yake cikin damuwa. Kuma muna roƙon gwamnati ta duba abin da ya dace akan halin da al'umma suke ciki, domin al'umma suna cikin damuwa.
Yanzu ɓangaren sufurin nan kenan, ka gamsu kenan da wato ƙudurin da ita gwamnatin ta yi na cewa za a samar da motoci na safara a ƙasar gaba ɗaya? Kana gani hakan zai sauƙaƙa al'amarin?
Na gamsu 100%. In dai har za a yi hakan kuma a samu amintattun mutane masu amana wanda za su yi maintaining ɗin wannan transport ɗin, kada in kuɗin ya zo kawai su sa aljihunsu. Ai akwai state state ɗin da suka yi iri irin wayannan abubuwan, suka sassai motoci. Akwai irin su Kano Lines, Zamfara Mass Air, ka gane, duk wasu state sun sassai irin wayannan motocin kuma sun sha taimaka ma al'umma wayannan motocin. Amma da babu jagorori na kirki, sai aka bar motocin duk suka mutu suka lalace. So in gwamnati za ta siya, sai ta ma hand over ma wani kamfani, kamfanin nika za a yi ma hand over da su ya kamata, wanda za su yi maintaining ɗin wayannan motocin.
Ba a ba wa mutane ɗaiɗaiku ba.
In aka ba gwamnati cewan an kafa wani ministry na gwamnati su kula da shi, to ƙarshe kuɗin a aljihunsu za su sa kuma su bar motocin su lalace, kuma ƙarshe a zo a yi gwanjon motocin a wulaƙance. In baka manta ba, ai Rufa'i ya yi a nan Abuja, kuma wannan motocin sun tallafa ma al'umma. Amma yanzu kaga motocin sun rage 'yan kaɗan, babu su. Amma a lokacin nan ana ɗaukar ₦100 wuri, sai ka hau ka ba da ₦20. Don haka an taimaki talaka yi.
Ana kana gani motocin an kawo su a samu kamfanoni kenan a miƙa musu za su jagoranci abun, ba wai kar a bari hannun gwamnati.
Yes, in gwamnati ta yi approving ɗin motocin nan suka riga aka zo da su, to gwamnati ta samu wasu kamfanin nika, kamar yadda aka ce NEPA tana hannun kamfanin nika ne, to su ma motocin a ba da su ga kamfanin nika. Yanzu in aka ɗauka aka ba kamfaninka cewan shi zai kula da Abuja, dole ka yi ƙoƙari ka kula da sabis ɗinsu, ka kula da tayoyinsu, ka kula da lafiyansu, domin kana son kuɗin ka ya dawo. Amma in kasancewan a wannan kayan kayan gwamnati ne, a tsarin al'umman Najeriya su kayan gwamnati ba su ɗauke shi bakin komai ba. Maimakon kayan gwamnati ne ya kamata a riƙe a matsayin amana a kula da su, tunda dukiya ne, haƙƙi ne na al'umma. To kayan gwamnati su ne wanda ake samu ana daka mawawa. Kowa in ya samu wurin da zai ci na gwamnati, rayuwarsa zai gina kawai.
To yanzu daga cikin matakan da ita gwamnati ta bayyana cewa za ta ɗauka wajen rage wahalhalun da ake sha, yana da wato shine ba wa 'yan kasuwa jari, wato walau kyauta ne ƙananan 'yan kasuwa kenan, ko kuma bashi ga su manyan 'yan kasuwa. Shin ka gamsu da wannan tsari da ita gwamnati ta ce za ta yi? Kuma kamar yadda ma ka gani a tuni dai an fara ba wasu jihohi gaba ɗayansu biliyan 5 5, duk za su dinga wannan aiki. Kana ga wannan tsari zai yiwu a yadda aka ɗauko shi?
Ko an ɗauko wannan tsarin, rusasshe ne, ba zai yi amfani ba, saboda su gwamnonin da ake magana kawunansu suke so. Duk gatan da ake nema a duniya a yi ma mutum, Buhari a lokacin da yana gwamnati ya ma gwamnoni, domin ba su taɓa rubuta abu kaza suke buƙata ba ya denying, ya ce masu ba zai ba su ba. Amma haka suka yi suka ƙara gwamnatin wasu da dama a jihohinsu, ba su yi ma kowa komai ba, kuma ba su taimaki talaka ba, kuma ba su taimaki ƙasa ba, ba su taimaki jihohinsu ba. Saboda haka wannan kuɗaɗen da ake cewa a bayar, ƙwara a gina su wajen ɓangaren ɗaukan security. Ko da da aka ce a 'yan sandan jihohi, tun da na tarayya ɗin ayyuka sun masu yawa, sautari majoritinsu duk sun koma ma 'yan siyasa. 'Yan sandan dukka suna hannun 'yan siyasa.
So in aka yi 'yan sanda na jihohi ko kuma aka ɗauki bijiletin kamar irin su filin JTF ɗin nan, kowane gwamna a jihar shi ya ɗauki mutum 30,000 ko 20,000 ko 40,000 in yana da hali, a irin wannan kuɗin ya dinga biyan su domin a kula da rayuwar al'umma a jihar shi. Ya fi a ɗauki kuɗin a ba mutane, saboda ɗaukan su a ba al'umma bai da wani amfani.
Amma kamar ana gani akwai 'yan kasuwar da da dama suka karye saboda halin da ake ciki, jarinsu ya yi kaɗan, bai da isa su yi kasuwa ba. Ka gani misali an ba da su irin wannan bashi na kuɗi ɗin, wataƙila zai farfaɗo da su.
Ai an ba da lokacin Buhari, babu gatan da ba a yi ba. A lokacin Buhari ya ba mutane. Wani ma lokacin da ka bashi kuɗin, a ranar da ka bashi kuɗin ran nan zai je kasuwa ya sai duk abin da yake so, ya je ya ji daɗi ya huta, ya cinye kuɗin gaba ɗaya, ya dawo kuma yana bara. Kana fahimta ta? Kuɗin noman shinkafa da aka ba mutane, tallafi kala-kala, babu wanda Buhari bai yi ba. Amma ƙarshe ma su shugabannin tallafin su suka dinga yi ma kansu kyautar kuɗaɗen. Sai a je a cika, wannan ya ce a cika kaza, wannan ya ce a cika kaza, aka yi ta ciccikawa, amma duk na bugi ne. In an kawo kuɗin sai dai ya shiga aljihunsu. To yanzu ma in gwamnati ta ce za ta yi irin wannan tallafin, ko na 8,000 8,000, ko na 5,000 5,000, ko 20 20, ko tallafa ma kuɗin a hannun al'umman da ba 'yan kasuwan ba zai shiga, ba zai kai ga hannun 'yan kasuwan ba. Su 'yan bokon su za su riƙe wa'annan kuɗin da sunan 'yan kasuwa. Kaman kai yanzu sai ka ce mun, ka kira ni ka ce min rubuta sunan yara, sai in rubuta maka sunan yara 30 ko 40 ko 50, sai in kawo maka, a approving, a ba su wa'annan kuɗaɗen, sai su shiga akawun ɗinka. Kaga ba su amfani 'yan kasuwa ba. Su da haka duk tallafin da za a yi ma al'umman ƙasa, kawai a ƙirƙiro wani abun da zai amfani 'yan ƙasa, kada a ba su kuɗi a hannu. Ba da kuɗin a hannu ba zai kai ga hannunsu ba. Kuma wani in an ba shi kuɗin, daman abin da yake jira harkan shi kawai irin wannan cike-ciken, kullum yana duba waya, menene zai, wace ofa ce za ta shigo, wace kaza za ta shigo, wani littafi ake cikawa.
Me ake cikawa?
Kawai shi dai a bashi kuɗin gwamnati ya ci banza. To babu amfani gwamnati ta ba da irin wannan, ni ban goyi baya ba. Amma a ƙirƙiro ma al'umma abin da zai zama ci gabansu. Ko makarantu aka buɗe na koyar da harkan furnitures, harkan kanikanci, harkan ɗinkin tela, sana'o'in hannu, in aka koya maka, in dai ka koya, to aka baka certificate, to an gama da kai. Sauran aiki ya rage gare ka. Abinda gwamnati take da shi na tallafi, ta siya maku, ta baku kayan aiki, ya fi a baka kuɗi a hannu.
To yanzu a ganin cewa ka ba da shawarin gara misali akan a ce an bayar, a yi wani abu mai amfani. Amma idan ka duba a gefe guda kuma, kamar yadda kai ma ka ambata ɗazu, halin da ake ciki yanzu, ana cikin wani hali na matsi wadda ana ganin ba a ma taɓa ganin irinsa ba. Ana ganin ga kaya kullum tsada yake yi, ga yunwa, ga talauci, ga rashin ayyuka, ga rashin tsaro da dai sauransu. Wannan batutuwan kuma da kake yi na kan cewa a gina wasu abubuwan da su amfani al'umma, ana ganin ba abu ne na yanzu yanzu ba. Shin kana ganin ƙasar misali za ta iya jure wannan misali halin da ake ciki a halin yanzu har a ce gwamnati ta samu ta yi aiwatar da irin wa'ancan ayyuka ɗin?
Tallafin da kake magana cewan a ba al'umma, in za a ba su tallafi, a ba su tallafin abinci. Kada a ba su, ni ina magana kada a ba da tallafi kuɗi a hannu. A ba da yanzu lame yanzu Zulum kuɗin da aka ba shi ɗin nan 5 million biliyon ɗin nan, sai ya sake cewa ya nemi biliyon 10 kuma. Biliyon 10 ya zama 15 biliyon.
Ya sa a ciki.
Ya sa nashi a ciki, aka je aka siyo shinkafa, aka yi ta, aka rarraba ma mutane, aka babba su. In aka ɗauka aka baka abincin nan, ko ba manja ba magi ka ce za ka ci, in ka dafa shi za ka iya ka ci. Amma kuɗi a hannu in an baka 8,000, ko katan ɗin taliya ba za ta sai ma ba. Kuma wasu ne za su cinye kuɗin. Amma idan abinci ne aka taimaka maka da shi, an sani baka da shi, kana cikin halin damuwa, A bi ward by ward, kowane ward gwamnati na iya ta yi aikin da za ta iya taimaka ma kowa saƙo ya kai wurin shi. Tunda lokacin zaɓe in ya zo, duk lungun ƙauye, komun matsayin ƙauye, komun kidnapper da ke cikin wannan lungun ƙauyen, idan zaɓe ya zo sai an tura wanda za su je su yi ƙuri'a a wurin. To don me yasa kuma in tallafin ya zo za a taimaki al'umma ta fannin ba su abinci, a ce babu tsaro wuri kaza, saboda haka ba za a iya zuwa wurin ba? Za a iya zuwa mana, tunda har za a iya zuwa a kai masu akwatin zaɓe su yi zaɓe. To babu dalilin da zai ce kuma in za a taimake su da abinci ba za a iya kai masu abinci wurin ba.
To tun da kai ɗan kasuwa ne, shin su 'yan kasuwa wani irin rawa za su taka misali wajen ganin an dai sassauto an ɗan samu wa talakawa sauƙi?
Yawwa, 'yan kasuwa suke taka rawar gani sosai. Kamar misali yanzu, na maka misali da ni, na ce maka kamar wurina yanzu ina da yara masu digiri waɗanda suke da digiri sun ƙare, wasu sun yi sabis sun ƙare, ban rasa mutum 30. Ka gane? Wani ɓangaren wannan kujeran yake, wani ɓangaren gado yake, wani kuma fenti kawai ya iya. Kana fahimta ta? Wani kuma gas cooker kawai yake iya gyarawa, wani kuma firij, ɓangaren firij yake, wani kuma iron yake gyara, wani kuma fanka kawai yake. Kowa da wani tafileza, kowa da department nashi. Irin wa'annan wuraren akwai mutane da yawa bayan ƙananan yara wa'yanda koyan aiki suke yi. Ni kaina wasu wallahi ban san su ba. So kaga 'yan kasuwa a irin wannan halin sun taka rawar gani, tunda suna gina al'umma wajen su koyi sana'a kuma su ginu da rayuwarsu. Saboda koyan business shine the best thing alive na rayuwa. Yanzu kai sai in ce maka kayi masters ka ƙare, amma baka da harkan yi, baka da aikin yi, baka da sana'a yi. Haka kawai fa in baka da ƙarfin zuciya, ta rana za a ganka kana bara, tunda baka da inda zaka je ka samu ₦10. So business is the best a cikin life na rayuwar ɗan adam. Za ka iya samun ɗan mutum bai yi boko ba, bai yi arabi ba mai zurfi, ya ginu ta fannin sana'a, Allah ya ba shi arziki kuma zai amfani al'umma. Amma idan ma ka yi karatun, baka da wata harkar da kake yi ta sana'a da za ka gina rayuwarka, sai ka zama almajiri cikin al'umma, wanda idan ka zo cikin mutane ma da an ganka, wannan sai ya tashi nan, wannan sai ya tashi nan, saboda zai ce bara zai yi roƙo na zai yi, ni ko ba na so ya roƙe ni abu. Amma in kana da business, kana da sana'a, kana dan samun abin da zaka ci, kana shigowa cikin al'umma ma za a dinga "Alhaji, bismillah, ga wani zara ya alhaji." Ka gane? Saboda kana da business ɗinka, ba wanda zai challenge naka, ai kai jahili ne, ba kai karatu ba. To shi yasa muke son gwamnati ta sa hannu a cikin al'amarin kasuwanci.
To gwamnati ta sa hannu a al'amarin kasuwanci. Shin a ra'ayinka wani hanya kake ganin misali gwamnati za ta sa hannu ko ta tallafa ta yadda za ta yi ta bunƙasa kasuwa da kuma kasuwanci?
Hanyoyin shine in za a ba da tallafi a gare ka a kasuwa, bayan an ƙirƙiro abubuwan da za ka cika fom, kuma in ka cika fom ɗin sai an tabbatar da irin yadda banki suke iya ba ɗan kasuwa aro.
A sa ka'idoji.
A sa ƙa'idodi, sannan kuma da sharuɗa, sannan a je har shagonka inda kake business a gani.
a ga inda
Amma nan kawai na zo na ce maka ni ɗan kasuwa ne, kuma ƙarya nake, ba kasuwancin nake ba, kuma ban karanci kasuwancin ba, kuma babu amfani da a karatu a cikin kasuwanci. Shi kasuwanci a ƙwaƙwalwa yake, shi practical ne, ba maganan na yi karatu ba ne. Za ka iya kayi karatun baka da ilimin shi. Amma ni ban je bokon ba, ban je arabiyan ba, amma ina da ilimin shi aka na san ya za a yi in siya ₦20 ta koma 30. To a ji ina ne nike, ina nike kasuwancin, ya wuri na yake, kasuwanci na ya kai matsayin da za a iya bani aron miliyan 10 ko bai kai adadi ba.
Amma inda kake business bai wuce kila jarinka na 200,000 ba, sai aka ɗauki 10 miliyon ko 20 miliyon don kana da hanya aka ɗauka aka baka. Daga lokacin da aka baka, sai girman kai ya fara zo maka, sai ka je ka sayi mota, sai ka je Sai ka je ka sayi gida mai tsada, sai ka fara tafiya, yau kana Abuja, gobe kana Kaduna, jibi kana Lagos, ka zo babban yaro.
Wataƙila ka bar ma harkar kasuwa.
Kamun gwamnati ta waiwaye ka, kuɗin ya ƙare. Nan kaga ka cuci al'umma kuma ka cuci gwamnati. Bai kamata irin wannan a baka wannan kuɗin ba, sai an tabbatar da cewa matsayin darajan kasuwanka ta kai a baka adadin rancen nawa. Banki in zai baka rancen kuɗi, sai ya duba ya ga meye zirga-zirgan da kake ta kuɗi a cikin akawun naka, ɗaya kenan. Sannan za su ɗauke ka su kai ka wurin harkokin kasuwancinka, me ƙarfin jarinka. Sannan su sake tafiya su ga wani property naka ya kai a baka adadin wannan kuɗin.
Wanda za a iya riƙewa.
Wanda za a iya riƙewa. Sannan waye zai ma surety?
Kaga duka waɗannan ƙa'idoji ne wanda dai dole idan mutum ya karɓa, an dai san dole a same shi.
To kaga dole ka kiyaye. To yanzu kuɗaɗen da Buhari ya bayar a matsayin rance ma 'yan kasuwa da manoma, ina suke? Inda al'umma sun yi amfani da wannan daman a taimakon da shi Buharin ya nuna a wannan lokacin, da yanzu mutane ba sa cikin wannan halin. Da yawan mutane da suna cikin wadata. So sai an duba an ga abin da ya kamata, Malam Abubakar. Mutane mu ma mun cire son zuciya a rayuwarmu.
To su ko al'umma, wani shawara kake ba su, ganin cewa dai ga dai yanzu yadda rayuwa ta kasance ana cikin matsi?
Shawarar da za a ba al'umma shine kada al'umma su zama almajirai.
Kamar ya?
Su zama su daure ma zuciyarsa, su zama masu ƙoƙarin neman na kansu. Amma zuciyar mutane ta mutu yau a harkan siyasa, a harkan bara. Ko kansila ka gani ka kama ce mashi, "Ah, honorable, honorable, wait, salamu alaikum honorable." Ka zo ya ɗauki 500 ya baka, ya saye ka. Gobe ko abu kai wanda mummuna ne ba mai kyau ba ya yi, ba za ka iya magana ba, saboda an riga an saye ka, zuciyarka ta mutu, ba za ka iya neman na kanka ba. Matasa su zama masu sana'a, kada su zama almajirai. Siyasa tana daga cikin, duk da ni ɗan siyasa ne, ta kashe ma matasa zuciya, suka daina neman na kansu. In ka duba da a lokacin da muka taso a shekarunmu a arewa, kowane yaro ya taso, ko noma ne, ko dako ne, ko kwadago ne, ko meye za ka yi dai ka nemi na kanka. Amma yanzu yaro da ya yi makaranta, ya yi digiri, ya ƙare, sai ce ai shi ya zama babban yaro. Business ma in ka ce mashi zo kai abu kaza, sai ce ya wuce wannan level din, ya graduate, ni ya za in yi abu kaza? Na yi karatu, na ƙara service ɗina, in zo ina abu kaza. Shi yasa kawai sai dai ya ta dangwale dangwalen waya, ya ce sabon update ya fito, ka gane ko? Na irin caca caca ɗin nan da ake ta yi, shi dai ya ga a lokaci guda yake so ya ga ya zama mai kuɗi. To duk in mun cire irin wannan son zuciyan, abu zai mana kyau.
To ƙalubale ga mutane da kuma musamman ma matasa a game da shawarin da shi bakon namu na yau ya ba mu. Kuma duka-duka saboda lokaci, a nan za mu ja linzamin shirin namu na Abuja a Yau. Muna godiya sosai da ba mu dama da kai muka tattauna tare da kai cikin wannan shiri.
To, muna godiya, Malam Abubakar.
Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu ja linzamin shirin, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu ga madadin bakon namu da muka tattauna da shi, Alhaji Nasir Idris, shugaban Forest Market da ke Kuje kenan, sai kuma wato waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku. Duka-duka sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu. Na bar ku lafiya, ma'assalam.